Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ja hankalin al'ummar ƙasar da kada su yanke ƙauna da gwamnatinsa. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan Ebele ya buƙaci al'ummar ƙasar da su haɗa kai domin samun zaman lafiya mai ɗaurewa. Yayin da ake gudanar da bukukuwan sallah, wata gobara ta haifar da asarar dukiyoyi masu ɗumbin yawa a kasuwar sayar da wayoyi da ke jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar fiye da mahajjata miliyan 1.600 ne suka halarci wurin jifan sheɗan. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ja hankalin 'yan ƙasar da kada su yanke ƙauna da gwamnatinsa, inda ya buƙaci abubuwan da yake buƙata cewa nan da gaba wato al'ummar ƙasar za su samu jin daɗi. Tinubu ya yi wannan kiran ne a sakonsa na taya al'ummar musulmi murnar babbar sallah. Ya ce duk da dai tafiyar ba za ta rasa ƙalubale ba, amma ya kamata jama'a su ƙara haƙuri. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa ba lallai ba ne a samu yadda ake da buƙata. Alma kuma ya ba da tabbacin cewa dai kafin gwamnatinsa ta ƙare zai samar da sauƙin rayuwa ga al'ummar ƙasar. Kazalika ya ce akwai sauye-sauye na tabbatar da haɓaka, musamman bisa dogaro da alƙalman tattalin arziki da ke nuni da ci gaba ga al'ummar tarayyar Najeriya. Daga ƙarshe shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kuma buƙaci 'yan ƙasar da su sanya al'ummar ƙasar a cikin addu'o'i, musamman kan ibtila'in da ya faru a baya-bayan nan. Shanan kuma mai martaba sarkin Kano na 16, Khalifa Muhammad Sanusi, ya buƙaci masu hannu da shuni da su taimakawa marasa ƙarfi a daidai lokacin da ake fama da yunwa da talauci a faɗin ƙasar. Mai martaba ya yi wannan kiran ne dai jim kaɗan bayan idar da sallar idin bana da ya jagoranta a masallacin idi na Ƙofar Mata da ke jihar Kano tare da mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Yayin da a hannu guda kuwa wasu da suka halarci sallar idin suka bayyana farin cikin su ga Allah da ya nuna musu wannan rana.
'Yan uwa musulmi, barka da sallah. Fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, mahajjatanmu Allah ya dawo mana su gida lafiya. Wannan gidan rediyo mai albarka muna sauraron ta sosai, irin shirye-shirye da kuke yi da nishaɗantarwa da duk masu sauraro a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, fatan kun yi sallah lafiya, kuma Allah ya taimake ku, ya ɗaga darajar ku, ya ɗaukaka wannan gidan rediyo mai albarka. Bijayi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ina wa kowa da kowa barka da sallah. Sunana Muhammad Sani Muhammad daga cikin unguwar Zango nan Ƙofar Mata. Ni ɗan murna ne, na gaji rini.
Kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi, musamman al'ummar unguwarmu ta Ƙofar Mata da ma mutanen Kano baki ɗaya da dukkanin wani musulmi masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fata na ya ce muka zo nan waje, Allah ya maimaita mana wannan gidan rediyo Muhasa, Allah ya ƙara ɗaukaka shi saboda matsayin Annabi.
Ana Yahaya Ahmad Tijjani Ƙofar Wambai. Ina yi wa dukkan musulmi barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana, mahajjatan mu Allah ya dawo mana da su lafiya. Mai martaba sarki Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan gidan rediyo namu mai albarka Allah ya ƙara ɗaukaka shi, muna jin daɗin shirye-shiryen da ake yi a kowane lokaci. Assalamu alaikum.
Sunana Khadija Umar. Mun yi idi lafiya, alhamdulillah. Gashi sarki ma har yayi sallah ya tafi.
Sunana Amina Umar Usman Ayagi. Mun yi idi lafiya, Allah ya maimaita mana. Allah ya sa za mu ga wata shekarar lafiya. Gashi nan sarki ya yi sallah ya tafi. Allah ya maimaita mana.
Sunana Nafisa Adam daga Kwana Huɗu. Mun yi idi lafiya, muna yi wa kowa da fatan ya yi sallah lafiya.
Cana ma dai masarautar jihar Kano ta soke hawan bukukuwan sallar bana domin ƙara samun zaman lafiya da kuma tabbatar da kwanciyar hankali ga al'ummar jihar. Sarkin Kano ne ya bayyana haka a cikin wani taron manema labarai da ya gudanar a ranar jajiberin sallar a fadarsa da ke Ƙofar Kudu. Inda ya bayyana cewa dai ya yanke wannan shawarar ne bayan tattaunawa tsakanin masarautar jihar Kano da kuma gwamnatin jihar. Yana mai cewa dai abu mafi mahimmanci shine da ake samun zaman lafiya da kuma tabbatar da jin daɗi ga al'ummar na jihar Kano. A baya dai sarki ya umarci dukkanin hakimai da su hallara a fadar jihar domin shirin hawan sallah. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta soke wato gudanar da waɗannan bukukuwan a wani mataki na tabbatar da tsaro. Sarkin ya kuma buƙaci jama'a da su yi ƙoƙarin halartar idi da kuma sallar Juma'a.
Yana mai cewa akwai lada mai tarin yawa ga waɗanda suka halarci sallar guda biyu a rana guda ɗaya. Canan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano wato ta yi kira ga al'ummar musulmi da su koma ga Allah da kuma su rungumi istighfari domin samun kusanci ga Allah a wani mataki na samun sauƙin wahalhalun rayuwa da ake fama da su. Kwamishina na ɗaya na hukumar, Malam Ali Dan Abba ne ya yi wannan kiran cikin wani saƙo da na taya al'ummar tarayyar Najeriya wato murnar bukukuwan sallah wanda aka gudanar a ranar Juma'a.
A madadin wannan hukuma tamu ta hukumar shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin shugabanta Sheikh Abbas Abubakar Daneji, muna mika saƙo ne na barka da sallah ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano wanda yake aikin hajji a yanzu haka, da kuma muƙaddashin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalam, da mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Mune musu barka da sallah da manya-manyan malummanmu da sauran al'ummarmu maza da mata. Muna fatan Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi kuma Allah ya maimaita mana. A ƙarƙashin wannan hukuma, kamar yadda ta saba, wanda kuma ayyukanta an riga an sani, aiki ne da yake da alaƙa da shari'ar ta musulunci. A matsayinmu na musulmai, muna fatan za a yi amfani da wannan rana ta babbar sallar Idi, wadda rana ce da Allah ya sanya mana ita domin mu yi nishaɗi, mu yi farin ciki, mu ci nama, mu zumunci da sauran abubuwan da yake halattattun abubuwa, saɓanin wasu abubuwan da ake aikatawa da kuma sunan wannan lokaci mai falala. Da haka muna kira ga iyaye, don Allah ku saka ido akan 'ya'yayenku wajen haɗaka ko na maza da mata a wajen wasu kulab-kulab da rairaye da dam-dam da ake zuwa. Wannan ba musulunci ba ne ko ba addini ba ne.
Tumadalla, a nan kuma shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne babbar matsalar da ke jefa matasa cikin harkokin daba da kuma kashe gobansu a tarayyar Najeriya. Babban limamin masallacin Juma'a na unguwar Hotoro da ke karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano, Sheikh Bin Hadi Ibrahim da ya bayyana haka yayin idin babbar sallar bana wanda aka gudanar. Gade ci gaban wannan labari daga bakin wakilinmu. Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban duk wata al'umma a faɗin duniya. Sai dai a halin yanzu matsalar shaye-shaye na kashe goben matasan daga zama shugabannin al'umma, musamman a Najeriya. Da yake jawabi yayin kuɗubar idin babbar sallah, limamin masallacin Juma'ar unguwar Hotoro da ke jihar Kano, Sheikh Hadi, ya bayyana illar shaye-shayen da ke haifarwa.
Duk wanda yake yin wannan abubuwa ya sani yana lalata rayuwarsa. Baka za ka taɓa samun shugaban ƙasa ɗan ƙwaya ba, ko gwamna ɗan ƙwaya ba, ko ɗan majalisa ɗan ƙwaya ba, ko ciyamomi ɗan ƙwaya ba, ko kuma sauran aza wato political appointment 'yan ƙwaya ba. Ma'ana da ba su yi karatu ba, ba za su kai ga wannan matsayin ba. Da haka a kula.
Shi kuwa a nasa ɓangaren mai garin Hotoro, Alhaji Ashiru, ya ja hankalin al'umma da su gudanar da shagulgulan bikin sallar cikin lumana.
Shine a ci gaba da zumunci, a sallah cikin lafiya da kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali, a kuma kula da yara, kuma a taimaki juna, a ci gaba da kuma addu'o'i na samun zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Kamar da kika yau rana ce ta sallah, ranar Idi, babbar sallah, kuma kamar inda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, an cika wannan masallaci na unguwar Hotoron Kurmi albarka domin gabatar da sallah da sauraron huɗuba kamar inda addinin Allah ya tsara. Ana gaisawa da jama'a, ana zumunci da kuma dai abubuwa da ya tanada na ganin cewa lallai ƙasa ta zama guda ɗaya, al'umma sun zama guda ɗaya, an samar da zaman lafiya kamar inda liman ya huɗuba, kowa ya kula da wato tarbiyya ta maƙocinsa na ɗan uwansa kamar inda ya tsari yake, domin a samu ingantaccen zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban arziki.
Cikin 'yan uwa suna Arfa a yau, suna can suna gode wa Allah. Mu da mutanen gida Najeriya muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kaddara mana wannan rana. Fatan mu Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya ninninka, Allah ya kai mu kuma baɗi ya sa mu gani, ya kuma yafe mana kurakuran mu, abubuwan da muka aikata na kuskure wanda ba daidai ba.
Sallar Idin ta bana ta zo wa al'ummar tarayyar Najeriya a cikin wani yanayi na rashin tsaro da wahalhalu da kuma matsin rayuwa. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Canan kuma yayin da ƙasashen duniya ke gudanar da bukukuwan babbar sallah, al'ummar jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun bayyana wato takaicinsu dangane da ko kuma sun bayyana farin cikinsu dangane da wannan rana.
Wasu daga cikin wakilanmu sun rawaito mana cewa al'ummar jihar, maza da mata da kuma manya da yara ne dai suka fito kwansu da kwarkwata domin halartar irin wannan taron waɗanda ake gudanarwa a faɗin jihar.
Ina tare da Ahmad Gerawa.
Ahmad, ga ka masallacin Jami'ar Rahman, me za ka ce wa ɗaukacin al'ummar musulmi?
Wallahi yau ranar Idi mun yi farin ciki sosai, mun yi farin ciki sosai. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana.
To shi, me za ka ce wa matasa irin ka? Gani ake kamar zuwa ɗaukan hoto kuke yi.
Kai, mu gaskiya ba zuwa ɗaukar hoto muke ba, mun zo sallar Idi saboda mu taya murna. Mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai, amma ni ba ɗaukar hoto na zo ba.
To shikenan, muna godiya.
Kai.
Wa muke tare?
Suna tare da Halima Nafi Sulaiman.
Malama Halima, me za ki ce game da wannan sallah?
Gaskiya ta yi daɗi.
Ta yi daɗi, kun zo masallaci? Ke da wa kuka zo masallaci?
Ni da mamana da babana da ƙannansa.
Me wani fata kike yi wa mamanki da babanki?
Allah ya sa su a aljanna.
To muna godiya, mun gode. Wa muke tare?
Kuna tare da Malama Isa.
Malama Isan, me zaki ce wa ɗaukacin matasa 'yan mata irin ki game da wannan sallah?
Da fatan kowa ya yi sallah lafiya, ina wa kowa barka da sallah.
To wani kira kike wa 'yan mata game da wani abu kika gani a masallaci wanda kike son mata su daina yi idan sun zo masallaci?
Dan Allah dan Annabi su daina zuwa da yara kuma su daina hoto.
Cuma dalla, kada ku sha'afa dai kuna tare da wato sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa, waɗanda za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na www.muhasatvr. Haka kuma za ku iya sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Kazalika za kuma ku iya wato ziyartar shafukanmu na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVRradio. A dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Anan kuma a halin da ake ci gaba ko kuma a halin yayin da ake ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah, ƙarancin takardun kuɗaɗe a wasu bankunan Najeriya na haifar da matsala ga masu yin layya a wasu sassan faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da wasu matasa a jihar Kano suka bayyana takaicinsu bisa rashin samun kuɗaɗen a wasu bankuna domin sayan ragon layya. Ga dai wakilinmu da ƙarin ci gaban wannan rahoton. Ƙarancin takardun kuɗaɗe a bankuna da rashin fitowar jami'an kiwon lafiya a asibitoci a lokutan shagulgulan sallah na daga cikin manyan ƙalubalen da al'ummar Najeriya ke fama da su, inda wasu mutane a jihar Kano suka bayyana damuwarsu bisa zirga-zirgar da suka yi na rashin kuɗaɗen a wasu bankuna.
Wallahi na zo withdrawing kuɗi ne, amma kuma gashi dai babu. Ina son na yi uzuri kuma gashi dai har yanzu gashi Allah ya yi dai na zo ba a samu ɗin ba. Zan cire kamar 170,000 ne. Ina so in je in siyo rago.
Gaskiyar magana, matafi ne ni, a kan hanya nake. Yau sallah na zo ciran kuɗi kuma babu kuɗi ne a bankin. Ga shi dai ga ATM amma ba dai kuɗi a ciki gaba ɗaya, kuma yau dai sallah ne. Kuma a kan hanya nake tafiya nake ciki. Gaskiya na ji babban takaici, abun ma da yake ban haushi kama babban gari haka yau sallah kuma a ce babu kuɗi a babban banki UBA, kaga abun da akwai takaici dai. Ya kamata su canza tsarin nasu don sabida yau a ce kamar babban rana sallah babu kuɗi a banki. Kaga da akwai dai mutane da yawa wanda su ma za su zo su nemi su siya waƴansu abubuwa daban na sallah kuma a ce yau babu kuɗi. Abun dai da abun ban haushi a ciki.
Wannan dai matsalar matsala ce wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, duk da irin ƙorafe-ƙorafen da al'ummar ƙasar ke yi. Baya ga jan hankali da masana ke yi na a gyara tsarin yadda ake tafiyar da ajiyar kuɗaɗe a Najeriya domin rage wa al'umma wahalhalu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Canan kuma biyo bayan matsalar ruwa da ake fama da ita a wasu sassa daban-daban na faɗin Najeriya, wasu daga cikin al'ummar jihar Kano sun koka da bisa rashin samun ruwan sha a wannan yankin nasu. Wannan koken na zuwa ne dai yayin da ake gudanar da bukukuwan sallah, inda wani mazaunin unguwar Fagge, Malam Idris Abubakar Ɗan Malam, ya bayyana halin da yankin nasu ke ciki na rashin ruwa, musamman a wannan lokacin da ake gudanar da bukukuwan na sallah.
Muna farin ciki da Allah ya kawo wannan rana ta babbar sallah.
An yi lafiya, an gama lafiya. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya taimake musulunci da musulmai. Ni kuma ina matuƙar sauraron Rediyo Mahassa. Rediyo Mahassa ina sauraron ta dare da rana. In Allah da ina muku fatan alheri. Kuma ina ƙorafi da Allah daga nan Fage Local Government, ina ƙorafi ba ma samun ruwan famfo. Ina taimako a taimaka mana mu dinga samun ruwan famfo. Tun daga layin bakin plaza har zuwa kasuwar mata ba wani famfo da yake zuwa ko ɗaya. Rabon mu da mu samu ruwan famfo mun daɗe, mun daɗe muna ƙorafin wannan ruwa. Mune muku fatan alheri.
To daga ɓangaren ibtila'i kuwa, wata gobara da ta tashi a kasuwar sayar da wayoyi ta Farm Center da ke jihar Kano ta haifar da asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Gobarar dai da ba a san dalilin da ya haifar da ita ba ta faru ne a ranar Juma'a yayin da mutane ke gudanar da bukukuwan sallah. Wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban wannan rahoton.
Matsalar cushewar kasuwanni da rashin ingantattun hanyoyi na daga cikin matsalolin da ke haifar da rashin kai ɗauki cikin kasuwanni yayin da gobara ta tashi. Wannan na zuwa ne yayin da wata gobara ta tashi a kasuwar saida wayoyi ta Farm Center da ke jihar Kano, lamarin da ya haifar da asarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Da suke bayyana mana irin ɓarnar da gobarar ta yi, wasu daga cikin 'yan kasuwar sun alakanta ɓarnar da gobarar ta yi da cushewar hanyoyi.
A yau ranar Juma'a, ranar idin babbar sallah, Allah ya aiko mana da wani ibtila'i bagatatan. Dama shi ibtila'i baka shirya masa ba, za ka riske shi. Muna roƙon Allah, Allah ya mayar mana da alkhairi, Allah ya dafa mana, Allah ya buɗe mana da ƙofofin samu da alkhairan mu zai dawo, arzikin mu zai dawo.
Wannan gobara abin da ya haddasa ta, wannan abu ne Ubangiji ne kaɗai ya san menene. To amma akwai wani gini wanda mu gaskiya ba mu gamsu da shi ba, tunda mu mun san irin ciwon da yake faruwa. Muna kira ga gwamnati da ta duba mu wannan ginin da aka yi a bakin Ɗan Sileka. Mu ba mu isa mu wani abu, amma gwamnati ita kamata ta shiga domin ta duba ta ga abin da ya kamata yi, saboda wannan ginin 'yan kwana-kwana maganar da suke yi ba su da damar da za su iya shigowa cikin wannan kasuwa, saboda guri ya cunkushe, babu damar da ko da kura za ta shigo wannan guri.
A kasuwar waya ta Farm Center akwai wata hanya da aka zo aka toshe mana, a taimake mu. Ga wuta ta kama a shagunan mu, muna ji muna gani kwana-kwana sun zo sai a waje suka tsaya. Sun nemi ɗauki, ginin ya hana motar kwana-kwana ta shigo kasuwa ta kawo mana ɗauki. Dukiyar mu ta ƙone, dukiyar ƙannenmu da 'yan uwanmu da abokananmu da yayyinmu duk ta ƙone. Muna neman gwamnati, wani gini da aka yi a taimaka, a taimaka, a taimaka, mota ta hana shiga.
To muna kira da gwamnati da Allah da ta duba mu wannan tsarin kasuwa a gyara shi, ko da tsarin yadda za a ringa akwai abubuwan da ya haddasa ginin. Ana tunanin a gobara, ana tunanin wani gini ne daga nan ya yi blocking din ma wannan abin da ya sa har wutan ma ta ci ƙarfin gurin sosai.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da irin hakan ke haifarwa ba, kan inda ko a bayan nan makamancin hakan ta faru a kasuwar karafa da ke Dakata da kuma wasu kasuwannin. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
A nan kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Jonathan Ebele ya buƙaci wato samun haɗin kai da aƙidar ci gaba ta ƙasa tsakanin 'yan Najeriya da waɗanda ke zaune a ƙasashen ƙetare. Buƙatar ta tsohon shugaban da na zuwa ne a wani saƙonsa na barka da sallah da ya wallafa ga al'ummar musulmai a wannan lokacin, inda ya fi fatan alkhairi tare da buƙatar al'ummar ƙasar da su haɗe kansu domin samun zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa. Tsohon shugaban ƙasar a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya bayyana cewa dai bikin sallah na tunatar da al'umma game da kyawawan halaye da kuma ƙauna da sadaukarwa domin samun ci gaba a tsakanin al'umma. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma kira ga jama'ar ƙasar da su jajirce domin tabbatar da kyawawar makoma mai cike da zaman lafiya da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. To har wa yau dai daga ɓangaren tsaron, anan ma dai ministan tsaro Muhammad Badaru ya yi gargaɗin cewa dai dawowar Boko Haram a arewa maso gabas, musamman a jihar Borno, wata babbar barazana ce ga zaman lafiya a yankin Sahel da ya hada da Najeriya da jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso da Mali. Badaru ya yi gargaɗin cewa ga 'yan jarida bayan ziyarar, ko kuma ya bayyana hakan ne bayan wata ziyara da ya kai a sansanin soji da ke jihar. Yana mai cewa dai duba da abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali, za ka ga cewa waɗannan hare-hare sun karu a ko'ina.
Ministan ya kuma ƙara da cewa akwai alama da ke nuni da cewa mayaƙan sun dawo da ƙarfinsu a yankin na Sahel. Ko da dai ya bayyana cewa gwamnati na ci gaba da ɗaura ɗamarar tunkarar mayaƙan na Boko Haram domin kawo ƙarshen ayyukansu. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ci gaba da yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, yayin da ya nuna ƙwarin gwiwa cewa za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin yankin. Idan dai za a iya tunawa ko kuma inda ya bayyana cewa idan za a yi musu adalci, a cikin makonnin da suka gabata za a ga cewa sojojin ƙasar sun samu nasarar wato karya lagon 'yan ta'addan, inda suka kashe tare da tarwatsa wasu sansanin sojoji. To nan kuma tsohon alkalin alkalan Najeriya Muhammad Lawal Uwaisu ya rasu yana da shekaru wato 89 a duniya. Marigayin, wanda ya kasance alkalin alkalai ne na tsawon shekaru 11 daga 1995 zuwa shekarar 2006, ya rasu ne a Abuja a ranar Juma'a. Wata majiya da iyalan marigayin suka tabbatar da rasuwar ta bayyana cewa dai tuni dai aka yi jana'izar mamacin. An dai haifi marigayin ne a ranar 12 ga watan Yulin shekara ta 1936 a Zaria ta jihar Kaduna. A zamanin da yake shugaban alƙalan ya kawo sauye-sauye a ɓangaren shari'a da dama, musamman a ɓangaren faɗaɗa harkokin siyasa, inda hakan ya zama wato silar yi wa jam'iyyar da dama wato rijista a tarayyar Najeriya. Kazalika a shekara ta 2007 ne dai kuma ya jagoranci kwamitin da ya yi wa harkokin zaɓen Najeriya kwaskwarima, wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya naɗa shi. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, alhazai da wato alhazai akalla sun 1,600,000 suka gudanar da aikin hajjin bana, inda alhazan suka yi jifan shaiɗan da duwatsu a wurare guda uku da ke wakiltar shaiɗan a Mina da kuma kusa da Makka, yayin da ake ci gaba da shagulgulan bikin sallah a faɗin duniya. Wannan ibada wadda ake kira jifan shaiɗan tana tuna yadda wato Annabi Ibrahim alayhi salam ya ƙi yarda da ƙoƙarin shaiɗan na hana shi bin umarnin Allah. Fiye da mahajjata 1,600,000 ne dai suka halarci wurin jifan shaiɗan ɗin a wannan ranar Juma'ar. A nan ne dai shaiɗan ya yi ƙoƙarin wato yaudarar Annabi Ibrahim. Kowanne alhaji ya jefi shaiɗan da duwatsu bakwai a kan bango uku wato na wato Jamarat da ke Mina. Haka kuma kazalika hukumar ƙididdiga ta ƙasar Saudiya ta sanar da cewa mahajjata akalla 1,607,030 ko kuma da 33 ne suka halarci aikin hajji na shekara ta 2025. To masu kallon mu, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ji hankalin al'ummar ƙasar da kada su yanke ƙauna da gwamnatinsa. Kun ji cewar tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya buƙaci al'ummar ƙasar da sa haɗa kai domin samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasar. Kazalika kun ji cewar yayin da ake gudanar da bukukuwan sallah, wata gobara da ta faru a wato kasuwar wayoyi da ke jihar Kano ta haifar da asarar dukiyoyi masu ɗumbin yawa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa mun kawo muku cewa fiye da mahajjata 1,600,000 ne suka halarci wurin jifan sheɗan a wannan lokaci. Gaba ɗaya abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan labaran na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka shirya kuma suka tace labaran, Amina Hayadin, ni Aliyu Musa Aliyu da na karanta nake ce muku mu kasance lafiya.